To jama'a, barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka datse mu a daidai wannan lokaci dai, shirin namu na yau sharhi ne akan siyasar Najeriya ta jiya da ta yau da ma ta gobe in Allah ya kai mu. Tare da babban dakta namu, Dr. Abdulmalik Nuhu Ningi, malami a Jami'ar Abuja da ke tarayyar Najeriya. A shiri mu kashi na farko mun yi magana akan yadda yanayin siyasa take a Najeriya a jiya. Yau kuma kai tsaye, ko mu ce yanzu kuma a kashi na biyu, kai tsaye za mu tafi yin magana akan yadda siyasar Najeriya take a yau, da ma 'yan siyasar da yanayin siyasar kai da ma jama'ar gari baki ɗaya. Sai dai kafin nan za mu karanta muku lamboyin mu wadda za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri don tofa albarkacin bakin ku, tambaya ko neman ƙarin bayani, ko ma bayyana irin naku ra'ayin akan wannan batu mai muhimmanci da muke tattaunawa. 00249183434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. Dakta, na dawo gare ka.
Masha Allah.
A kaso na farko mun ji yanayin yadda siyasa take, mecece ma siyasar, sannan ya yanayin siyasa take, yaya 'yan siyasa suke, yaya kuma al'ummar da ake jagoranta suke a tarayyar Najeriya, amma fa a jiya. To kai tsaye za mu tsallako yau, za mu ji yaya yanayin siyasa take, ko kuma mu ji yaya ma ake za a iya fassara siyasa ko 'yan siyasa suke fassara ta musamman a tarayyar Najeriya. Ya abin yake, dakta?
Kamar da muka yi bayani a kashin farko, muka ce siyasa a jiya da siyasa a yau kamar hannun riga suke.
Akwai bambanci mai nisa.
Matuƙa, bambanci mai faɗi. Saboda me? Saboda mun ce da ana siyasa irin ta aƙida. Siyasa irin ta son ci gaba. Amma a yau kuma siyasa, wani abu da muka manta a wancan lokacin, mai neman matsayi da wahala kaga ya ɗauko dukiyarsa ya kashe.
Akai.
Sai dai abin da yake zuciyarsa ko kuma abin da jama'a suka ga me zai yi, ya cancanta, zai iya ko ba zai iya ba. Amma kuma yanzu za ga mutum ya ɗauko miliyoyin kuɗaɗe dukiyarsa saboda yana neman wata kujera.
Wani lokaci ma har akan yi amfani da kuɗaɗen ƙasashen ƙetare.
Kashe, ƙwarai ko haƙo. To wanda ya ɗauko miliyan 1 misali ya kashe yana neman matsayi, idan ya je kana ga wannan miliyan 1n tasa ba zai yi hanyar da zai dawo da ita ba. Wal'alla ba shi ya je ci. Wal'alla ya yi alkawari. Saboda haka zai yi ƙoƙari, ya yi hankoro, ya yi yunƙuri, ya ga cewa eh, sai na samu wannan kuɗin na mayar. Ta wani ɓangaren kenan. Wani ɓangaren akwai siyasa a zamanance a yanzu ta ubangida da ɗan gida, ubangida da yaron gida. Misali, ina kan kujera, in zan sauka, da yake ka san ɗan adam burinsa yana da yawa. In na sauka, ya zan yi in je in koma gefe ba a yi da ni? A'a, in na sauka gara ni ma a rinka ɗan yi da ni, ko da ba kai tsaye ba ne.
In ban shigo ta ƙofa ba, in shigo Window.
ta taga.
Na'am.
Sai ya samo wani yaronsa, sai ya ce to zan ɗora ka bisa wasu sharuɗa. Kai ma ka san sharuɗa. Wala Allah ka zamanto dole abin da na ce ka yi shi za ka yi. Wala Allah akwai wata dukiya ta da na baka ka yi amfani da ita ta hanyar takara ne, ne, wanda dole ka dawo min da ita har da riba.
wanda za ka dawo da
Ba ita kaɗai, har da riba. Tunda yanzu mutanen mu sun ɗauki siyasa kamar hanyar kasuwanci ne, ko ita kanta siyasar kasuwanci ce.
Ba kamar yadda su na baya kenan suka ɗauka a matsayin wani fage na daga wanda ake kwato wa talaka.
Wanda za a jajirce a kwato wa talaka haƙƙinsa, a kawo masa ci gaba har gida. A'a.
Na'am. Ta sauya zani.
Kuma za ka same su yanzu sai dai ka same su ɗaiɗaiku. Tsiraru daga cikinsu.
Wanda kuma ƙila ba lallai su yi tasiri
ba lallai ba, dama zai wahala su yi tasiri. Zai wahala su yi tasiri.
Na'am. To kai tsaye dakta, yanayin siyasa na yanzu, ko mu ce ita siyasa an ɗauke ta ne, kusan wasu da yawa daga cikin 'yan siyasar na yanzu sun ɗauke ta a matsayin kamar wani kasuwanci ne. In saka 10 in samu 15, in saka 100 in samu 200 ko 150, ko kuma in fito da abin da bai kai ya kawo ba. Burina shine ni da yadda na ga wane shi ma ni ma a yanzu zama kamar. To ya yanayin 'yan siyasar su a karan kansu yake, tunda mun ji ita karan kanta sun mai da siyasar kasuwanci. Ya yanayin abin yake?
Ka san da an ce Siyasa rigar 'yanci. Da in ka tambayi talaka mecece siyasa, sai ce maka rigar 'yanci.
Haka.
Zai shiga ya sami 'yanci ya saka ta wala. Amma yanzu kamar yadda muka faɗa a baya, ba haka abin yake ba.
Ta canza zani.
Ta canza zane. Su 'yan siyasa, kamar yadda muka faɗa, suna yi ne, in ka tambaye za su ce maka a'a, dan ci gaban ƙasa ne. Amma talaka ai shi ya sani. Mun yi magana ɗazu. Na bar karkara na shigo maraya in wakilci al'ummata. Sai na zo sai na ga waɗansu gidaje na alfarma wanda da ba na ganin su. Sai na ga abokina ɗan takara yana da, sai in ce ni ma sai na shiga, na ga abokina ɗan takara yana da mota ta ƙasaita ta alfarma, sai in ce ni ma sai na irin ta ko kuma sai na fi shi.
Wato wata rigegeniya kenan ake yi a
Wata gasa, wata gasa wacce ba ta da kai ba ta da gindi.
Maimakon a yi gasar na kai wa a yanki na abu kaza, kai me ka kai yankinka?
Me kai wa yankinka, me kai wa al'ummarka? Amma ina?
Gasar ita ce ta gina kai.
Ita ta gina kai. Yanzu akwai, ba sai mun faɗi suna ba, akwai ire-iren su a Najeriya. Yanzu za ka ga motocin da suke hawa na ƙasaita. Yau yau ana yin mota a waje, na yi odarta, za a kawo min ita, in zo in kecere ni. Kamar yadda ka gabatar da ni mazaunin Abuja, sai ka shiga, na sha faɗa wa abokanai na cewa idan ka shiga Abuja kana da wani abu a zuciyarka wanda za ka ce in wane yi sai na yi, ko kuma a ya aka yi wane ya samu wannan abun, to hawan jini zai kama ka.